Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Zancen titre foncier, zancen mutane wanda suke zamne a quartier Aéroport da tada su da za a yi nan da wani ɗan lokaci kaɗan, da kuma zancen cewa ƙasar China ta sa hukuncin kisa ga tsohon ministan tsaro guda biyu na ƙasanta, an musu hukuncin kisa. To menene alaƙan hukuncin kisan tsahin ministoci na tsaron ƙasar China da mutanen da za a tada su daga aéroport? Ku zo mu gani relation kin abubuwan nan. Da farko dai, kafin mu je maganan kisan, sai mu yi maganan ziyara da tawaga daga ministan na Intérieur tare da gouverneur na Niamey da gouverneur na Tillabéri da AD na Niamey da sauran manyan ma'aikata na minister kinmu na shari'a da minister na gine-gine suka kai anguwan aéroport, inda wurin nan da ya kamata a tada. Suka zamna suka tattauna da mutane, ko in ce a tsaye suka tattauna da mutane don su bayyana musu haɗarin da suke ciki, don kuma su bayyana musu na cewa nan zuwa ƙarshen wannan watan, zuwa 31 ga wannan watan, mutanen nan ya kamata su fara tashi su tahiyansu daga wurin. Ba a ce ba dole su tashi daga nan zuwa 31, aka ce aikin tada sun za a fara shi daga nan zuwa 31 a kowane lokaci ne yanzu kenan. Wannan daga bakin gouverneur na Niamey da kanshi. Kar ku je ku zabura a ce muku an tashi daga nan zuwa 31 ku rasa inda za ku yi, ba nan ba ne ake magana. Aka ce program kin za a fara shi d'ici 31 Mai. A nan kuma shine muke fatan hukuma za ta yi mu'amala ta mutunci ga 'yan ƙasa, kuma da fatan su ma 'yan ƙasa za su ba da haɗin kai na zancen tada sun da aka yi, tunda tabbaci ne wuri ne 'yan ƙasa suna zamna a cikin shi cikin haɗari. A cikin rahoton duka da ake magana, sai ake cewa mutanen nan suna zamna a wurin nan illegal. To yanzu tambaya, ta yaya ne mutanen nan in suna da takardun gidajen nan a ce musu illegal? Wannan abu ne wanda mutanen nan kenan mairie ne suka ta yi, aka ce musu ga lotissement, suka sayi gidaje, aka ba su titre foncier su, aka ba su takardu suna da shi. Kenan zancen illegal ba illegal ba ne, amma matsalan nan menene? Wa'innan mutanen wanda suka yi aiki a mairie ko kuma a lokacin mutanen wanda suke cikin hukuma suka ba su takardu na wuri da sun san da cewa wurin nan wuri ne wanda bai kamata a saida ma 'yan ƙasa ba, wuri ne wanda na aéroport ne, wanda bai kamata ba wa'innan mutanen su je su zamna a cikin shi. Ina wa'innan mutanen suke? Cikin da yawa wanda suka zamna nan, bayan Allah, ba su san da wurin nan ba, ba a zama. Amma sun je sun cire takarda ga 'yan ƙasa, ganin shi in dai daga mairie ya hito ƙasashen, ya hiddo takardar parcelle kin shi, shikenan, shi komin shi yana nan règle 100% kai tsaye. Yanzu wasu bayan sun je sun zuba kuɗi sun yi gini, a zo a ce musu su tashi. To ina asalin wanda ya sababan wannan matsalan? Ina ma'aikatan mairie kin? In akwai wasu ministrori, in akwai wasu shugabanni, in ma wane ne wanda a lokacin sun san da cewa ya kamata mutanen su tashi, amma suka yi musu authorization zama a wurin nan, su ne ya kamata yanzu a je a bincika, ba kawai wai talakawan nan su kaɗai ba don tada su a ce ta ƙare, a binciki wanda ya yi sababin wannan abun. Na biyu kuma, zancen cewa da ba a yi harin Niamey kin nan ba a ƙarshen watan Janvier da ya wuce, wayannan mutanen za a bar su ne su ci gaba da zaman su a wurin nan, ko kuma hukuma daman tana da program ta tada su a wurin nan? Cikin bayani, gouverneur ya ce tun wajejen 2013 ne abubuwan nan ya fara. Akwai lokacin da ana avertir mutane kar su je su yi gini da sauransu, amma ƙasa dole sai akwai wasu doka masu tsanani kahin a yi abu, ba wai bayan abu ya faru ba sannan a nema mishi solution, kamar yadda muka gani a hali da yawa a wajejen Cominak mun ga akwai matsala, a Zinder akwai mun gani akwai matsala, a Maradi akwai mun gani akwai matsala, duka harkokin parcelle. Gashi nan yanzu wajejen aéroport, a ce wai territoire kin aéroport an yi wasa da parcelle kinta. Yan uwa, gaskiya dai kam hukumar mu ta Nijar ya kamata mu san yadda muka sa tsanaici, muka san yadda muka yi muka hana duka yin wasu abubuwa wanda suke ɓata ƙasa, suke ɓata tahiyar ƙasa, wanda kullum kuma in an dawo matsala ne ake shiga bayan 'yan ƙasa sun zo sun zamna. Idan mun dawo cikin hukuncin kisa, sababin abun da ya faru a aéroport kin ne shine matsalan corruption. Zancen shin sun ɗauki hukuncin su kashe ministan su guda biyu na defense tunda na cewa sun yi wasu kamar espionage ko kuma sun yi wasa da harkar tsaro, mutane ne wanda shikenan hukuncin kisa za a yi. China kamar ta kamar sauran garuruwa da yawa, ƙasashe ne wanda su ba su yarda da corruption ba, ba su yarda da wasa da kayan ƙasa ba, ba su yarda da ɓata haƙƙin tafiyan ƙasa ma, kamar yadda muka gani ana wasa da lotissement kin wajejen aéroport kenan. Da Niger tun lokacin nan akwai ƙa'ida mai tsanani wanda take hukunta mutane in suna yin wannan abubuwan, da yau ba mu kai haka ba.
Wannan alaƙan da ta kawo mu na cewa China ta ɗauki decision, muke fatan Niger ya zamanto akwai shari'a mai ƙarfi wanda duka wani mai yin mugun abu, mai ɓata arzikin ƙasa, ya zamanto ana ba shi darasi na kirki don saura su ma su ɗauka. Allah ya ƙara kawo ma duka wanda dole ne za su tashi daga wajejen aéroport, Allah ya kawo musu arziki, kuma Allah ya sa inda za su koma ya zama musu alheri. Kuma kira muke ƙara yi da hukuma ta yi ma 'yan ƙasa mu'amala na mutunci, a tada su cikin mutunci, inda za a maida su a yi musu adalci, valeur kin gidajensu da wurin da za a kai su, insha Allah shine muke fata. Refondation adalci ne da mu'amala mai kyau ga 'yan ƙasa. Allah ya kawo mana kullum shari'a mai kyau da adalci a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya sa mu dace.